Zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewar kamfanin MTN ya mai da wasu basukan da ya biya a baya a cikin layukan na MTN da ke hannun al'umma wanda da ya biya bashin da ake bin su. Ma'ana dai waɗanda ake bi bashi a cikin layukansu na MTN da suka wayi gari a ranar Juma'a suka ga an biya musu wannan bashi. Zuwa yanzu MTN ta janye wannan bashi wanda ta mayar da layukan yawancin waɗanda ake bi bashi zuwa bashin da ake bin su a baya. Da muka tuntuɓi da yawa daga cikin waɗanda suke yin amfani da wannan layi na MTN, sun bayyana cewar wannan bashi da MTN ta biya yanzu haka ta janye kuɗinta. Suna masu bayyana cewar lalle murna ta koma ciki, don kuwa a baya sun yi murna da suka wayi gari suka ga an biya musu wannan bashin. Yanzu kuwa da suka ga an janye, suna masu nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗin haka, tare da roƙon cewar dama MTN ta bar musu bashin, za su samu damar ci gaba da sanya kuɗaɗe kuma suna yin amfani da layukan. Dan za ku iya tunawa dai a shekaran jiya muka kawo muku labarin cewar kamfanin MTN a ranar Juma'a an wayi gari ya biya wa waɗanda yake bi bashi a layuka dukkan bashin da ake bin su, wanda daga bisani kamfanin ya fitar da wata sanarwa kamar yadda kuke gani, inda ya tabbatar da cewar saɓani aka samu da kuskure da aka samu na na'ura ya biya waɗancan kuɗaɗe. Don haka daga kowane lokaci za a iya samun janye waɗancan kuɗaɗe daga cikin layukan. A taunawar mu da wani ma'aikacin MTN da ya bayyana mana, wanda kuwa haka ce ta faru zuwa yanzu kamar yadda wasu suka shaida a layukansu, an dawo da waɗannan bashi da ake bin su. Sai dai ko a naku layin an dawo da bashin? Ko kuma har yanzu dai kuna cin waccan garaɓasa da aka biya muku? Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.